Ke damun ka?
Look, kin gane ko Mina? Gaskiya garin na yi min zafi. Abin da nake tunani shine nan cikin wannan satin zan bar ƙasan nan gaba ɗaya, saboda in samu rest of mind dan huta.
Ni kaga ba barin ƙasar ka ba shine fa a gabana ba fa. Yanzu don Allah ji baka jin kunya da ƙananan maganganun da suke zagowa suna zuwa kunne na? Ka manta alƙawarin da ka min cewar ni ce kaɗai budurwarka a duniya? Amma wai sai ni ji labarin cewar kana yawo da 'yan mata, kana fita, kana abin da ka ga dama.
Haba Mina, haba Mina, yake nema ki bani kunya ne. Wannan ai abin kunya ne in riƙa jin wannan magana daga bakin ki na fito. Ni a garin nan ni ba ni da wata yarinya a garin nan in ban da ke. Kuma wannan kalmar ba daga bakin ki ba ne. Wallahi munafukai ne kawai suka zo suka same ki suka gaya miki. To bari in gaya miki, ni ma suke su raba ni da ki. Kuma ba mamaki suna nema su raba ni da ke ne su su shigo su riƙa soyayya da ni. Saboda sun ganni son kowa. Ko ba haka ba ne? To ni ina tunanin makiya ne suke so su raba ni da ke. In kuma kina jin zancen su, to za su raba ni da ke. Yawwa, ni ba na ɗaukan duk wanda ya zo min da irin magana, ai ana kawo maganganu a kanki. Amma ina ɗauka na taɓa gaya miki? Saboda ni ba na ɗaukan wannan nonsense ɗin.
Amma kai ma dai gaskiya fi sabilla ka san in dai har hakan ne wannan zancen, ka san dole zan ji ciwo, dole zan yi kishi saboda ni kai kaɗai na sani.
Na ji mana, ai dole dama da ciwo. To amma ni a garin nan ni ba ni da wata yarinya in baki ba. Dan Allah ki aje wannan zancen a ƙasa. Abin da ya kawo ni ma ni ba shi ma nake faɗa ba ma kina so ki ɓata min rai. Akwai till down da za mu je jibi wani party, kuma kwana za mu yi a can, kuma da ke nake so mu je. Saboda haka ki shirya duk wani ƙarya da zaki masa a gida ma ki shirya shi, saboda dole za mu tafi da ke za mu tafi. Kuma na yi miki magana akan wannan kayan da yake sa, ba ai ka ce wata 'yar ƙauye, wannan ai kayan 'yan ƙauyen Indiya ne. Ki ba ta ganin sauran matan da suke shiga ne su sa wando fitted, su ɗauko body su ɗora. Haba, da Allah ki riƙa zama kamar sauran babes da Allah ba na so in riƙa zuwa wuri da ke ana kallo ana ce na samu wannan big boy ne ni, kin sani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni Halima, ya zan yi an kawo ni asibiti? Mai gidana baya nan. Kuma likita ya ce akalla sai na yi wata 6 ina shan magani kafin na warke. Kuma ya ce za a canza min ɗaki zuwa ɗakin BVF. To ni Halima ya zan yi? Gashi idan Nuhu ya yi fushi ban san me zai biyo baya ba. Domin kuwa baya son zuwa na asibiti.
Halima. Ciwon kan nan fa, ciwon kan nan ya matsa min da yawa.
To ya za a yi? Kai sai ka ce lagon namiji?
Miƙo min ƙwayoyin nan.
Mace ma ta yi ciwo ta yi shiru. Amma kai yi mana.
Ragon namiji. Kin ga mata tun safe ba zan dawo ba sai dare, abin da za mu ci in tafi in nemo. Kuma yanzu ki ce ragon namiji da Allah miƙo min ƙwayoyin nan.
Amma yanzu yau ɗaya ka ce ba ka sha ɗazu.
Miƙo min ƙarawa zan yi.
Ai ba haka likita ya ce ba, likita cewa idan mutum ya sha biyu ya saurara ba yanzu ba. Tunda ka sha biyu ai sai ka saurara ka gani. Kai dai wallahi lagon maza ne. Akan ciwon kai sai ka ce kai ba ka fita ka je ka nemi kuɗi ba.
Biki sanya nake ji ba ne, kaina kamar zai tsage.
Dama akwai magana da nake so mu tsakanina ni da kai. Kaga an ce idan mutum yana da juna biyu to ya kamata ya je asibiti saboda auna lafiyar shi da lafiyar jaririn da yake tare da shi. Da haka nake so ka bani dama ni ma in je asibiti a auna lafiya ta da lafiyar jaririna.
Wai wani irin abu ne wannan ne? Matsala su ganta a can. Matsala su ganta a can. Kin ga babata ba ta kai ta ba aka je an ji lafiyar da take ciki ba. Babana an haife shi, ke ma iyayenki haka aka haife su, ni ma ga na an haife ni. Duk wa aka kai asibiti aka ji lafiyar jariri, sai ni ne zan ɗau ɗana an kai shi asibiti?
To ai yanzu zamani ya canza ba kamar da ba ne. Yanzu in ka duba kamar da ga yawancin mata suna yawan mutuwa a ɓangaren haihuwa, wasu ma kaga in haƙoransu ya dantse ɗin ba abin da baya faruwa.
Babu wanda zai mutu sai lokacin sa yayi. Yanzu akwai wanda zai mutu kwanansa bai kare ba? Za ki gaya min wani zamani waɗancan da na yanzu da bambanci a halittarsu ne? Ba na son irin wannan. Ciki na ne, gidana ne, matata ce, ba kar ki ƙara kamun irin wannan magana. Talla ba ni magani na, ba ni ƙwayoyi na.
Sai ka yadda ka sha magani amma ni ka hana ni zuwa.
Ba za ki sha ba.
Haƙiƙa na yi tunani Nuhu mugunta kawai yake min.
Ta yaya shi zai sha maganin likita, ni kuma ya hana ni zuwa awo don in san yadda lafiyata take ciki? Haƙiƙa samun likita irin Dr. Mustapha abu ne mai wahala. Allah ya saka masa da mutuncin da ya min. In ban da ya biya min kuɗin magani da kuɗin aikin da aka yi min, to sai dai na mutu.
Kowace ka siya. Halima, wani a ce ki daina aikin nan, ki bar aikin nan haka ba haka ba ne. Ki yi haƙuri har Allah ya sauke ki lafiya, kuma sai a ci gaba da aikace-aikace. Aiki ki yadda ne ke yasa.
Ba ko aiki ai ya zama dole.
Yau in Allah ya yarda, Allah ya bani sa'a, sai in shiga birnin ko kuwa. To
Yaushe kuma zaka tafi? Ban ji kai magana zuwa asibiti.
Ki kuma matsalar ki gajan haƙuri. Ai abin da yake raina kenan. Matsalar ki ai bi ce. Na farko, in na tafi ina daɗewa. Insha Allah wannan tafiyar idan na yi ta ba zan daɗe ba. Sannan maganar asibiti, ni dai na gaya miki ba wani magana asibiti. Mata nawa ne a unguwar nan suka haihu asibiti suka je? Ba sai kin je asibiti ba, a gida ma Allah zai sauke ki lafiya.
Haba dan Allah. Wallahi jiya da dare bacci na kaɗan ne, ban yi cikakken bacci ba.
To ya zaki bacci? Ai ba za ki bacci ba. Tsimin nan da aka jika jikon nan kin sha? Ai baki sha ba. Ba yadda ban yi da ke ba kin ki sha.
Dan Allah dan Annabi ka binne na ji.
Ni ba yadda za na ɗau matata in kai ta asibiti haka kawai wani ƙato ya zo idan ga wannan, wallahi ba zai yiwu ba.
Dan Allah ka bani yaya.
A'a, na gaya miki magana kenan, in biki yadda ba kuma sai ki yadda kike so. Ya ina magana kina magana. An gama magana guda ɗaya sai ki dinga mun mai da ni kamar ba ni nake da gidana ba. Ni nake da iko da gidana ko kuwa? In na tafi abin da na samu zan yi ƙoƙari in aiko miki da shi.
Allah ya kiyaye.
Amin. Kin ji fa na gaya miki fa. Kin ji fa na gaya miki fa magana asibitin nan ki cire shi, ki nemi jikon nan ki sha.
Sani yaya, barka dai.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Lafiya kalau.
Dama yaya abin da ya sa ni ce na aika na ce ka zo. Dama ina yawan rashin lafiya ne, ba ni da lafiya tuntuni. Kuma na mishi magana tun kafin ya tafi, na ce ban da in je asibiti sai ya ƙi. To yanzu kuma na ga yanzu abin kullum ƙaruwa yake yi. Shi sa na ce to bari in maka magana inda hali ka bani dama in je asibiti likita ya duba ni, saboda kullum abin ƙaruwa yake yi.
To, a kusan shawaran nawa da nashi ma duk ɗaya ne. Kin gane ko? Bai kamata a ce za ki ƙi maganar mijinki ba. Saboda haka ina da tsumi a gida. Zan aiko miki da shi. Mataye na gaba ɗaya da tsumi nan suka sha. Suka haifi 'ya'yansu kaf. Saboda haka ba yanda za a ce za ki ƙi maganar mijinki. Yanzu idan na je gida zan turo miki da wannan tsumin wanda mata na suke amfani da shi, sai ki sha ke ma. Yafi. In ji ko? Saboda haka in na je gida zan turo miki da magani.
To yanzu ya zan yi na gaya wa iyayena don ba su san halin da nake ciki ba. Kuma dama ba son auren suke ba. To yanzu yaya zan yi? Na aiki Lami ta gaya musu? Kai, gwamma na koma gida.
Lafiya, ina za ku je?
Cewa yi mu je gida.
Ku je gida ku yi mene?
A'a, dama gani ne gwanda in koma gida tunda ka ga mijina bai san na zo asibiti ba, kuma ba da amincewar shi na zo ba, shi yasa ake gudun ɓacin ransa, gwanda mu koma gida.
Ke me yasa ba ki jin magana? Saboda look at abin da yake hannun ki. Yaushe kika samu lafiyar da za ki tafi gida?
Ba haka ba ne, ba na iya mutum zai iya ci gaba da zama a wajen nan tunda ka ga ba da izinin mai gida na fito na zo nan ba. Ina gudun ɓacin ransa da abin da zai biyo baya.
Halima, Mutumin da baya ra'ayinki. Takardar da na karɓa a hannunki na ajiye ba ta wani abu ce, takardar saki ce ya bayar a baki. Sakamakon halin da yake ciki shi yasa ban baki ba gashi.
Yanzu Nuhu duk halaccin da na yi masa shine ya sake ni? Saboda na samu cutar yoyon fitsari, shi kenan Allah zai bani lafiya. Domin kuwa shine ya jawo min wannan halin da nake ciki. Ba damuwa, Allah zai min sakayya.
Ni dai ya batutuwar rana wankin so yana ta kyamata ga wala gami da yin bauta kan ƙauna na kasance ina cizon ƴan yatsuna. Kalmomi na jinjina na fatan kawo kake kana kyamata wayo masoyi zan kai ma kuka na ne ka sharan hawaye na fito kaina. Na faɗa a rijiyar ƙange cewar zuciya ba halzoni raina yayi bakin kiran koken ƙauna sanya ni domin yawankin raina mai suna. Bacci ya fi ƙaurace gona numfashi da ƙyar a gona ko ɗan murmushin kuma suna yau duk sun guje fama nake wahala filin ƙauna. Ya Allah Ubangijin rana yayi mun bakin cikin raina ban hikima da zan yi ƙauna dan yaƙi dan na zamto ina ƙauna dan ra'ayina. Ni dai ya batutuwar rana wankin so yana ta kyamata ga wala gami da yin bauta kan ƙauna na kasance ina cizon ƴan yatsuna.
Kalmomi na jinjina na fatan kawo kake kana kyamata, wayo masoyi zan kai ma kuka na ne ka sharan hawaye na fito kaina. Na faɗa a rijiyar ƙange ciwon zuciya ba alzogi, raina yayi bakin irin koken ƙauna sanya ni domin ya wanke raina mai suna. Bacci ya fa ƙaurace gona, numfashi da ƙyar a gona, ko ɗan murmushin kuma suna, yau duk sun guje fama nake wahala filin ƙauna. Ya Allah Ubangijin rana, yayi mun bakin cikin raina, ban hikima da zan yi ƙauna, dan yaƙi dan na zamto ina ƙauna dan ra'ayina.
Baby girl, ya na ganki kamar baki da lafiya ne, lafiya kuwa? Oh, come on. Ya ina dan hutawa, ina jin daɗin rayuwata, kuma ina expecting ke ma ki zo mu dan huta mu gwangwaje, kuma na ga kin zo min haka. Kin san ni fa bana san irin haka ko? Come on, kin ga me ya faru?
Gaskiya akwai problem.
Baby, problem kuɗi ne ko me? Kin san ni fa kuɗi ba problem ba ne a wurina. Kin san waye ni kuma dan waye ni. So in kuɗi ne ki gaya min nawa kike buƙata.
Ba kuɗi ba ne.
Look, what's the problem? Me yake faruwa?
James, a gaskiya ciki ne da ni.
Kai, this girl, kin san wani abu? Dan Allah dan Annabi, idan ina cikin wannan mutum na hutu, dan Allah ki daina kawo min irin wannan magana.
Abba, wannan wani irin magana ne haka? Ana cikin harkar hutu kuma zaki kawo magana da zai bata mana. Da Allah ba ni son irin wannan wasan.
Wani irin wasan? I'm serious, I'm pregnant.
Da Allah ki ga me yake da miki.
Wallahi ciki ne da ni.
Look, kin gane? Ki kalle ni da kyau sama da ƙasa. Shekara ta nawa? Ni har yaushe har na isa in yi wa mace ciki? Kin ga karki manta cewa a garin nan fa na san cewa kina da samarin da suke da yake fita da su kike hangina kike burogon da yake. Sannan ki zo ki ce ma wani ne miki ciki. Idan zaki nemi wanda ya miki ciki ki je ki nema. Na baki lokaci, ban ce ban san ki ba, ina san ki. Amma ki je ki nemi wanda ya miki ciki. In so idan kuka daidaita da shi sai ki mun waya, in so sai mu haɗu mu ci gaba da wasu. Kin gane ko? Na bar ki lafiya.
An yaudare ki dan san abin duniya. Kin jefa kanki wani hali mai wuya. Rayuwarki a yau ta zama abin nuni, dan gashi yau kin faɗa tsaka mai wuya. Mu ƙara yin nazari, ku ji 'yan uwana, ita rayuwa a bi ta sannu a hankali.
Yawwa. Ya mai jikin? To madalla. A ta sha magani?
Eh, ta sha magani.
Ya sannu ko? Ya jikin naki? To Allah ya sauke. Kuma yana da kyau ki dinga yawan shan ruwa, kin ji ko? Saboda yawancin ku masu irin wannan larura sai da ruwa. Allah ya sauke. Yawwa. Sai an jima ko?
Sai an jima, mun gode.
Duk wani abin da ya same ni ba kowa ne ya ja min ba, ni na jawa kaina. Saboda iyayena ba yanda ba su yi ba akan kaɗin aure Nuhu, kaɗin amince da auren shi. Na ce ni ban yarda da kowa ba sai Nuhu. To amma alhamdulillah na gode wa Allah saboda abin da Nuhu ya mun ya zama darasi a tare da ni.
Amma daman kin yi makaranta?
Na yi secondary school amma Arabic na yi.
To a yan huta sai mu shiga ciki.
Idan kin gaji da zaman ai sai ki karasa, daga baya sai mu biyo ki.
Dokta, Ka shigo?
Na gajiya. Wallahi Allah ya.
Ya office ɗin?
Ina da tafi shi ne zan je in duba. Sai dame ni.
Ni ma na je na karɓi wasu magunguna.
Okay.
Na dawo yanzu nan ban jima da shigowa. Ciki za ka shiga Let's go together.
Ciki zan shiga
Mu je ciki koma ɗaki ko? Ina ganin in ka shiga abin da za ka yi, ka duba min wannan mara lafiyan, ina zuwa, akwai wanda aka shiga da shi yanzu.
Dr. Mustapha ya ce zai kai ni gidan yayansa in yi jinya, domin kuwa masu cuta irin tawa suna kai tsawon wata 6 kafin su warke. Oh, ni Halima, ya zan yi da kaina?
To, Dr. Mustapha, Maryam ta sake kawo karanka cewa baka kula da ita. Me ke damunka ne?
Eh, wato ranka daɗe, ina iya ƙoƙari na a cikin gidana. To amma ta kai ga Maryam tuzguna mun take a cikin gidana. So yanzu ma tsamari ta na ga da in sake ta saboda ɓacin ran da na shiga, to gwanda in ce ta zo gida in ɗan samu sukuni.
To, Dr. Mustapha, ka san cewa duk mutumin da ya aure sai ya yi haƙuri. Don shi aure ibada ne, Kuma su mata in baka yi haƙuri da su ba, dole sai ka samu damuwa a rayuwar ka ta aure.
Haka ne, in Allah yadda zan iya ƙoƙarin gyarawa, sai dai ita ma a ja mata kunne.
Insha Allah. A'a, ina zuwa. Ka je wurin kashiya. Ka baka wannan sai ka sha mai ko. Allah kula.
Ba ku. A tashi lafiya. Assalamu alaikum. Mama ya ne? Me ake dafa mana ne? Ha? Baby na? Na yi sallama ba ta amsa mun ba, na tambaye ki me kike dafa mun ba ki mun magana ba. Ha?
Ita wancan ɗin da ka ɗauka baka je wajen ta girka maka ba, sai ni za ka zo ka same ni kana ce min me nake dafa maka?
Wace ce waccan?
Ban sani ba, oke. Ni ce karkatacciyar kukanka da za ka dinga kawo girki ko kuma kana kawo sanwa, ni ina zuwa ina ɗaura maka ko?
Me ya kawo wannan magana?
Ka gani malam, dan Allah ka dame ni. Dama abin da yasa ka je kayo biko na kenan?
Ba shi ba ne, san ki ne sa na bi kyau matata. Haba.
Haka Allah ma in fasa baki.
Maryam.
Ki dariya. Halima kenan. Ba. Yanzu abin da za mu yi, ni zan ji. Halima, magana nake, ki haƙuri kin ji. Kasan abin da in kin tuna zai dinga ƙona miki rai, amma abu ne aka yi shi bisa kuskure kuma zai za a ƙara yi miki haƙuri. To ki murmushi mana, eh? Ni zan tafi.
Ka gaida gida kawai.
To in zo gobe?
Kamar Nuhu na gani.
Eh, shi ne.
To me kuma?
A dama ya zo ne wai akan maganar yana so a maida mana da auren mu.
A mai da auren ku.
Mm.
Ke kina so?
Eh to, ni ina ganin tunda har yayi nadama kuma ya da na san abin da aikata a baya, kawai na amince a maida mana da auren mu.
Ba wani abu ba ne abin gudun. Abin da ya faru baya ba a ji daɗinsa ba. Don haka ba na son ya faru a nan gaba. To amma ra'ayinki shine tunda mijinki ne, za ki iya komawa?
Ko kana ganin akwai wani abu ne?
A'a, Allah ya zaɓa abin da ya fi alheri.
Ƙyale shi. To zan zo in koya miki in ke baki iya ba, zan ku zo in koya miki yanda ake yi. Ai duk wata mace da kike gani sarki ce a gidan mijinta in taso. Ke ma kika ƙyale shi.
Assalamu alaikum.
Kin ga ki juya shi yanda kika san ana juya waina a cikin tanda, haka za ki juya shi.
Kin san na shigo kuwa?
To shikenan zan zo.
Ke kenan a gidan nan ma ya zama na bani da abin da zan yi in ji daɗin rayuwata. You don't have my time. Ba zan shigo gidan nan ki faranta min rai ba, wato I'm talking kina magana da wata a waya. Ga dan iska a kusa da ke ko? You are very stupid.
To ka gani, kakka ishe ni da surutu. Idan zai abin da nake yi yana baka haushi a cikin gidan nan, sai ka nuna min cewa kai namiji ne, ka sake ni. Yauwa, ko ka sake ni ko kuma ka auro wata wanda yau na ga in ka auro ta in ga ta fi ni. Sai in san ka cika jari. In ka auro min wanda ta fi ni, sai in san ka cika jari.
Ba ki gani.
Haba anti, dan Allah. Dan Allah, dan Annabi, ki daina mishi irin wa'annan abubuwan. Kin ga idan kina mishi haka sai ki sa ya je ya shiga wani halin da biki san ya shiga. Yaya, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ka san mu mata hankalinmu da tunaninmu gajere ne. Ba a koda yaushe hankalinmu da tunaninmu zai riƙa ba mu tunanin mu bi yadda dokan zaman aure take ba. Amma dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, ka ji?
Ba komai, Allah ya sauke.
So amin. Allah ya ƙara tausasa zuciyarka.
Na gode.
Yau ƙaiƙayi ya koma kan masheƙiya. Ita rayuwa abin da ka shuka ka gani. Ka ɗauki cuta ta zamani mai zafi, yau gashi ka faɗa kangi mai wuya. Yau duniyar
Jib, kai ke nan ka zo ka zauna? Big boy kaman ka ka zo ka zauna wannan wurin, me ke faruwa ne?
To in na zo na zauna nan, ina ruwanka? Ganin dama na duk inda na ga dama zan je in zauna.
Ganin ne kaman ka big boy bai kamata a ce ka zo irin wannan gurin ka zauna haka kai ɗaya ba.
To wai ina ruwanka? Ra'ayina ne kuma na zo na zauna din, ba inda na ga dama zan zauna ba. Akwai wanda zai hana ni ne?
Ga dukkan alamu akwai abin da ke damunka. Me ke faruwa ne?
To wai ma me yake daga ma hankali ne? Damuwan me nake? An ban da ka gaba, wai asibiti na je suka yi min test. Wai I'm HIV positive.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haba, waye zai da wannan?
Kanjamau?
Okay, alaman kai kama da yake nan da wannan result din. To idan kai ka yadda, ni ban yadda ba, ƙarya suke yi. Ka ji zancen banza, zancen wofi.
Inna lillahi.
Ne ya taɓa ganin test ma irin wannan? Awa ɗaya amma test wai an gaya ma wai HIV. Wallahi daga nan ina tashi wani asibitin zan sake wucewa, private hospital, a sake min wani test.
Wannan zancen kai wallahi ba ƙarya ne ma. Babu wakan jama'u din da ake faɗa. Ƙarya ne, babu ita. Kawai ana so a riƙa wai dan mutum ya shiryu. To yanzu ni me nake ma? Me na yi? Kai wallahi tallahi daga nan na tashi asibiti, kai asibitin ma zan wuce.
Ba ga irin ta nan ba, lokacin da ake gaya ma ba ka ji, wai kai big boy. To ba ga ta nan ba.
Ni ba wannan. Ban taɓa tunanin cewa ke za a iya haɗa baki da ke a cuce ni. Ko babu komai ai akwai abokantaka tsakanin ni da ke. Kuma ma ciwon ƴa mace ai na ƴa mace ne.
Haka ne. Saboda Allah da Annabi. Eh, mijinki shi ya kawo ta gurin yayansa. Eh, saboda Allah ni din me zan ce ba za ta zauna ba. Ai ba ni da right ta ce yarinya ba za ta zauna a cikin gidan nan ba. Eh? Wata kunna ma ni in tambaye ki, kina zargin wani abu ne?
Ƙwarai kuwa, ya za a ce an kawo mishi patient asibiti kuma ya ɗauko ta ya kawo ta gidan wansa in babu wani kyakkyawan alaƙa a tsakaninsu?
Hai. To kin fa zo da magana. Kin gane? Ni dai ban san wani abu ba a game da wannan magana. Amma idan har akwai wani abu dole za ta fasu. Kuma ina cikin gidan nan. Ba zan rufe ki ba, zan zo in gaya miki. Kin ji? Kar ki damu da Allah.
Shikenan, ni bara na tafi. Sai an jima.
Salamu alaikum.
Sanda zuwa.
Sannu ka yi.
Dare.
Ina gajiya, ba komai, tashi. Jiki ya yi kyau. To abin da nake so da ke, kin san ka'ida ta magani, ko da an ji sauƙi ba a daina shan sa. Har sai ranar da dose ya ƙare ko kuma likita ya umarce ki da ki ajiye. Kin ji? A kula da Allah, kar a yi wasa da magani. Yawwa, yawwa. Jiki ya yi kyau.
Dan Allah zan samu fita, kin ji? In kika ga yin ayyukan gidan nan ki dan shiga cikin ƙara mana da ciki.
Allah ya ƙara mata.
In ba ban gane abin da ke faruwa. Ni dan Allah me ke faruwa ne? Ai ka gaya mana.
Kamar yadda na gaya miki, babu wani abin da ke faruwa da ya wuce abin da kika sani.
Ka gaya mana gaskiya.
Abin da na faɗa miki shi ne kawai. Ba komai. Yes. Ba wani abu.
Anya mutumin nan ba raina mana hankali ba.
Alfarman da nake so in roƙe ki shine, so nake duk yanda zaki Halima ta bar gidan nan ki yi shi kawai.
Yanzu saboda Allah ta yake so in kori yarinya nan ta bar gidan nan? Ta ya kike so na yi? Ke fa kin san halin mai gidan nan fa. Eh? Ni gaskiya ban san yadda zan yi ta bar gidan nan.
Kamar ya ta yaya nan ba gidanki ba ne ba, to shikenan kar ki yi min, sai ki zaɓi Halima a kaina.
A'a. Ke ba abin nan a hankula. Eh? A hankali a hankali zan fita yadda zan yi in mata kutun kutun ta bar gidan nan. Da kafa ta za ta bar gidan nan.
Yo to da kanta za ta bar gidan ki ce da ƙafarta sai ta bar gidan?
Da kafa ta za ta bar gidan nan.
Allah dai ya kyauta.
Ni na fi son ki kwantar da hankali. Wani abun ai mai wucewa ne.
Wani irin mai wucewa abu yau gobe jibi gata jibi kullum ya zuwa ya zo ya tare a ɗakin ki saboda wannan figaggiyar yarinya.
Kai ya ki ji ni yanzu so nake dan Allah ya annabi ni dai abin ni aure na nake ji. Ke kin sani ni aure na nake, saboda haka dole in bi shi a hankali yadda zan dinga shigar da abin ta ƙasa ƙasa ba za a gane ba.
To shikenan.
Idan na ce zan fito da abin kin ga mun kwana a ciki.
Shikenan, bari in sa mai wannan miyan gishiri ma a kore ki gaba ɗaya.
Kai ki cika min gishiri a miya da ba hankali ki a tashe ki yanzu na sai ki wannan dina. Haba. To ba sai a saka kyamara kuma.
Abin da ya sa kwana biyu baki gani. Wato na yi tafiya ne. Kuma
Kuma me ka gaya min mana?
yawwa. Kuma abin da ya sa shine wato dad ɗina ne yake so in fara yin wani business, kin gane?
Ti, yau kai kake faɗar business a bakin ka, kai da kace min ai duk mai yin business ɗan ƙauye ne?
Kin san akwai international business, akwai local. Kamar irin su football, that's I
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Mina, me kike yana?
Ba komai.
Ba na faɗa miki na ce kada in sake ganin ki
Da wannan kuna hira ba?
Ka yi haƙuri.
Jips ko kuma Jibrin. Dala, abin da nake so da kai, kar ka sake zuwa wurin wannan yarinya sanci. Kuma duk da mahaifinta ya rasu, ka san ina da hurumin da zan iya zaba mata abin da ya dace da ita. Kai ka san na san dalilin da ya sa na ce ba na son sake ganin ka. Saboda haka abin da nake so da kai, ka bar wurin nan ka kama hanya ka tafi. Idan ban sake ganin ka a nan ba, to ba za ta san me yake faruwa ba. Amma idan na sake ganin ka da ita, to abin da na ɓoye mata a nan san mata bayani. Mina, zo mu ce mu shiga.
Yau ƙaiƙayi ya koma kan masheƙiya. Ita rayuwa abin da ka shuka ka gani.
Shikenan, sai an
Halima, na kwana?
Lafiya.
Na gaji Halima.
Ba gajiya.
Halima, to maganan nan ce dai na zo miki da ita Halima. Dan Allah dan Annabi ki daure mu sulhunta kanmu mu koma. Kin ga auren nan Halima, ni kaina ba san raina ba ne, lalura ce ta sa auren nan ya lalace, amma dan Allah babu wanda ya ji bakin ki kanin kafar ki, mu koma mu gyara kanmu ko?
Kaga ka bar wannan zancen, ka rufa min asiri kamar yadda Allah ya rufa min asiri. Kaga gidan nan da nake zaune ba gidanmu ba ne, ba dangin iya ba dangin baba. Alfarma ce kawai da cin arziki da nake yi. Don haka don Allah don Annabi ka haƙuri ka daina zuwa inda nake.
Na rufa miki asiri na tonuwa zai yi, mu haɗu dai mu rufa kan mu asiri. Halima, ki duba Allah, ba haƙuri za mu yi mu sulhunta kanmu Halima. Kin ji?
Gaskiya ba zai yi ba saboda ya riga na gaya maka. Ni kaina yanzu ni rufin asiri nake nema. Saboda na riga na yi wani alƙawarin zan aure. Bai kamata a ce na saba alƙawari ba.
Wani alƙawarin aure?
Ni ina gaya maka yi haƙuri kawai.
Munafuka a ta za mu ƙazuƙaƙƙiya da ke da za ki ce wani ke kina da miji, kin samu mijin aure, tsohon mijinki ya zo, ba za ki koma gurin shi ba, za ki ce wai wani ke waye ya mutu ya tashi. To wallahi sai kin koma. Ke baki isa ki ce za ki aure min miji ba. Munafuka kawai a ta za mu ƙazuƙaƙƙa. Dan Allah dan Annabi, dan darajar Annabi, ki lallaɓa ki koma wurin tsohon mijinki.
Ki koma guri na.
Ni ma ki ƙyale ni da mijina mu zauna lafiya.
Eh.
Dan Allah dan Annabi na roƙe.
Ah, Halima, ki duba Allah, ki duba girman Allah Halima, ki taimaka min ki koma maganar nan, kin ji? Koma,
Dan Allah dan
ban iya rabuwa da ke.
Lafiya ya haka? Kai lafiya? Lafiya?
Eh, Alhaji matata ce na zo mu sulhu mu koma.
Me yake faruwa? Ke, let's go inside.
Ah, Malam ya menene let's go inside?
Ke kuma me kike gaki nan? Hmm?
Amma mutumin nan sai na biyo mata bayan gida. Ya za ka yi ka zo ka sallami matarka, ka haɗa da matata duk guda biyu ka shiga da su cikin gidan nan. Ka haɗa da matarka da matata duk biyu ka shiga da su cikin gidan nan. Ni ba namiji ba ne kenan. Billahi azimu ba zai yiwu wallahi. Ka same mu a taron ni ku na waje. Halima. Halima.